Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallo na da saurare na, assalamu alaikum. Wannan takaitaccen nasiha ce da kuma jan hankali zuwa ga samari da kuma sauran al'umma, ko wanda ya taɓa aure yana so ya sake, ko kuma wanda yake so ya wato ainihin yi aure. Idan za ka yi aure a matsayinka na saurayi ko kuma wanda ya taɓa yin aure ya samu matsala, akwai nau'in mata guda wajen takwas da malamai suka ce makaruhi ne ka aure su. Saboda shi aure ana yin shi da manufofi ne kamar haka. Ana yin aure da manufa ta ibada awwalan, domin aure bauta ne. Sannan na biyu, ana yin aure domin samar da zurriya ɗayyiba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisi ke cewa ku yi aure ku hayayyafa domin zan alfahari da yawan ku ranar alkiyama. Sannan ana yin aure don kare mutunci. Mutum ya kare mutuncin kansa ta fuskan ya tsare kansa daga zinace-zinace da kuma neman matan banza. Ma'ana ya kare sha'awarsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya samu dama ya aure, kaman wanda yake so ya kare kanshi daga abin da ya shafi fasadi ta sha'awa, ya yi aure. Idan bai samu daman aure ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi azumi, ya ringa yin azumi, ya kuma rintsa idanuwan shi daga kallon mata. To idan mutum ya tashi auren, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cikin Alkur'ani, ana aure ne don a samu natsuwa da kuma kwanciyar hankali. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci wato ainihin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, a yana shi kaɗansa, bai samu natsuwa a gidan aljanna ba, duk da kasancewan gidan aljanna ya tanaji kayan alatu masu yawa. Amma da babu mace a gidan aljanna, sai ya zama Annabi Adam bai samu natsuwa yadda ya kamata a gidan aljanna ba. Shi yasa za mu ji Allah yana cewa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Ka shiga kai da matanka ku wato ainihin samu natsuwa cikin gidan aljanna. Kaga yana na cewa da mace ne ake samun natsuwar rayuwa. Sannan Allah ya faɗa a cikin suratu wanda suratul Rum, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala ce daga cikin ayoyinmu ne muka halitta mata daga kawunanku, ma'ana daga Annabi Adam kenan. Litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa tattare da su. Allah sai ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, sai aka sanya ƙauna da jin ƙai a tsakaninku ta dalilin wannan auren. Duk auren da babu ƙauna ba jin ƙai a cikinsa, wannan aure ya zama aure ne mara amfani. To shi yasa a ƙarƙashin wannan wasu masu hikima suka ce idan ana so a samu natsuwa yadda ya kamata, dan ita kanta auren ibada ne, ba ma yiwuwa ya zama ibada sai an samu natsuwa. Domin duk abin da ya shafi cutarwa a cikinsa, to ya tashi daga babin ibada ya koma wani babi na daban. To shi yasa malamai suka ce daga cikin nau'in matan da zaka guje mawa don guje ma irin wannan tashin tashina, akwai wacce take albarraƙa. Ita kuma barraƙa malamai suna cewa ita ce wacce take yawan ƙyalƙyale fuskanta, ta ɗau ta shagaltu da wannan har ta manta da haƙƙoƙin mijinta, abinci, waye da sauran abubuwa, kullum cikin abin da ya shafi ƙyale-ƙyale. Ba wai ana karhanta ko ana kore mata su riƙa yin kwalliya ba ne. Za su riƙa yin kwalliya, amma kada kwalliyan ya shagaltar da su wasu haƙƙoƙi na mazajen nasu. Kullum cikin kwalliya, amma miji ya dawo bai samu abin da zai ci ba. To ko kuma a riƙa kwalliyan ana ƙoƙarin birge wasu a waje, ana fita ana nuna ma wasu kwalliyan, kamar yadda galiban mata suke yi. Ba sa yi ma mazajensu kwalliya sai za su je gidan biki, ba sa yin kwalliya sai za su je gidan biki ko gidan suna. Duk kayan da ya siya mata dan ta yi kwalliya ba shi take mawa ba, al'umma take mawa.
Ta kuma sa gyale ta fitar da tsiraicin jikinta da shape ɗin jikinta ta fitar da shi, ta kuma ji maza suna kallonta wanda ba su biya sadaki ko la'ada a kanta ba. Irin wayannan matan ana guje ma aurensu. Sannan akwai al'annana. Mace ta biyu da ake guje ma aurensu ita ce matar da take da yawan ƙorafi, yawan kai koke, yawan kai ƙara. Irin wa'innan matan ba a wato ainihin aurensu, saboda ba za ka samu wannan natsuwar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa yake cewa waja'ala litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Domin abin da bai kai ka ya taka ya karya ba za ta fara ƙorafi da kai koke a kai da waye waye. Duniya sai ta san ka mata abu. Ta samu ƙawayenta ta faɗa, ta faɗa ma iyayenta, ta faɗa ma ƙannenta, ta faɗa ma yayyinta, ta faɗa ma kowa, duk asirin ka sai ya tono. Irin wa'innan mata masu al'annana wacce take da yawan kai koke, ba a auren irin wa'innan mata domin ba za ka samu natsuwa ta aure ba. Mata na uku, mace ta uku ita ce ashaddaka, mai ɗan banzan surutu. Ba za ka taɓa iya sirri da ita ba, tana da yawan surutu, bakinta baya kamewa dangane da abin da bai kamata ba. Ta yi magana akan abin da yake da fa'ida da wanda bai da fa'ida, da wanda yake da muhimmanci da wanda bai da muhimmanci, duka komai da bakinta a ciki. Kuma duk mai yawan surutu sai ka same shi yana da yawan karya, sannan sai ka same shi bai da riƙe sirri. Irin wa'innan matan masu ɗan banzan surutu lalle a guje musu, saboda ba za ka samu wannan natsuwar da ake buƙata a zaman aure ba. Mace ta huɗu wanda ba a so a aura akwai almannana, ita ce mai gori. Duk abin da ka mata ta maka na alheri sai ta goranta maka. Duk abin da ya zo daga hannunta na alheri sai ta goranta mata, ko na kyau sai ta goranta maka, ko na kyautatawa da sauransu za ta maka gori. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato la yadkhulul jannata bakhilun wala mannan. Mai rowa ko mai gori ba zai shiga aljanna ba. Kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal aza. Kar ku lalata wato ainihin sadakar da kuke yi bil manni, ta hanyar gori, wal aza, da kuma cutarwa. To irin wa'innan ana guje ma maza aurensu saboda ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ta abin da ya shafi auratayya da kuma natsuwan nan ba. Ita ce mai yawan gori. Sai mace ta wato ainihin biyar ita ce Hannana, wacce take da shauƙi kan ɗanta da ta wacce ta taɓa yin aure kenan. Wacce ta taɓa yin aure ta auri wani sannan ta fito kuma bayan sun haihu. Ya zama da cewa ta fi ba ma wannan ɗan nata agola kenan, su ake kira agola, mahimmanci ma sama da mijinta da kuma sama da 'ya'yan da ta haifa da wannan miji. Tana yawan shauƙin ɗanta da sauransu. To irin wa'innan matan da suke nuna tsananin soyayya kan 'ya'yanta da ta haifa da wani mijin kafin ta aure ka, irin wa'innan matan ba a auren su saboda ba za ka samu kwanciyar hankali ba. Abu kaɗan za ka yi sai ta ce ai saboda ba ɗanka ba ne, saboda kaza da kaza da abubuwa makamantan wannan. Irin wa'innan ana guje ma auren su saboda ba za a samu kwanciyar hankali da cikakkiyar natsuwa a lokacin da wato ainihin ake zamantakewa na aure ba. Sannan akwai mata na mace ta shida da ba a son aurenta, ita ce al'annana. Ita kuma annana ita ce mai yawan raki. Abinda bai kawo ya kawo ba sai kaga tai ta yawan raki raki, hankalinka ba zai kwanta ba bare ka samu kwanciyar hankali ta aure har ka samu kai ibada yadda ya kamata, saboda tana da yawan raki. Abinda bai taka ya karya ba, raki, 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 raki. Ɗan abu kaɗan musifa ya faɗa, raki. Ɗan abu kaɗan kaɗan saba mata shikenan tai ta raki. Irin waɗannan matan ba a auren su saboda ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ta abin da ya shafi auratayya ba. A mata ta bakwai, mace ta bakwai ita ce alhaddaka. Ita ce wacce take sace komai, masu caji aljihun mazaje, masu kwashe rage kuɗin cefane ba tare da sanin mazaje ba, suna abubuwa, suna adashi da abubuwa makamantan wannan, ta sace, ta caji kayan mijinta, ta ɗauke a shinkafansa da ya siyo ta siyar, ta yi wasu buƙatun da shi, masaran da ya siyo, ɗan fulawan da ya siyo, ɗan taliyan da ya siyo, za ta ɗauke ta ta siyar, ta yi wasu buƙatun da ita. Duk macen da aka gane wannan duka ba auren su saboda ba za a samu kwanciyar hankali ba.
Sannan akasin wa'innan matan su kuma ake aure, akasin wa'inda ba su da wannan halin. Zaka duk mutumin da zai aure kai ya duba ƙyale-ƙyale ko diri mai kyau da sauransu, ba laifi ba ne ka duba wannan. Amma kuma ya zama ta ci good a irin wa'innan halayyan ta fuskan ƙaurace musu da sauransu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba a masallacin Idi. Bayan ya yi ma maza, ya matsa ya je wajen mata, yake cewa, "Ya ku mata, na leƙa wuta na ga mafi yawan ku 'yan wuta ne." Sai wata mata ta miƙe ya ce, "Ya Rasulullah, garin ya?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Saboda kuna da yawan butulce ma mazajen ku, sannan kuna da yawan la'ana da tsinuwa." Wannan yana daga cikin abubuwa makamantansu wanda kaɗan daga cikin matan da ya kamata a ƙaurace ma a lokacin da za a angwance. Allah ta'ala nake roƙo ya datar da mu, ya kuma shiryar da mu, ya kuma ba mu mata na ƙwarai, su kuma matan Allah ya ba su maza na ƙwarai. Wannan shine saƙon da yake tattare da wannan wato zama a yau insha Allah ta'ala. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da kuma shiryar da mu. In Allah ya da irin waɗannan saƙonnin za mu ci gaba da harba su cikin al'umma domin al'umma su.